ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فهم لا يترك كاملا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 7 daga cikin sura ta 32, ita ce suratu sajadati. Allah inda Allah kamar bayanin cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalaqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. A ma'anar wannan, Allah ya madaukakin sarki yana muna bayanin waton cewa shi mutum wanda yana daga cikin halittar Allah, Allah ya kyautata halittarsa, ya kyautata waton zamantakewarsa, ya kyautata rayuwarsa, inda Allah ka cewa Allah zai ahsana kulla shay'in khalaqahu.
Allazi, ubangijin nan, ahsana kulla shay'in, da ya kyautata kulla shay'in, kowane irin abu, khalaqahu, da ya halicce shi. Khalaqahu bi fatahil lami, da fatahal lami, khalaqa ya zan fi'lan, wato fi'ili maliyan mali, to ya zama sifatun, ya zo siffa ga ainihin wato kulla shay'in ɗin nan. Wa bi sukuniha, da kuma sukunin nan na wato khalqa, a ce allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Wa bi sukuniha, shi ko ya zama badal ihtimalin, badali na ihtimali ga kulli shay'in ɗin nan. Wa bada'a khalqal insana, ya fari halittar mutum shine Adama, halittar annabi Adam, min dinin, daga laka. Ashe kaga ya kamata mutum mai zan mai da'a cikin kowane hali bisa ga dibin abin da aka halicci asulinsa. Kowane mutum asulinsa in ya diba farkon halittarsa shine laka, kuma ko laka mai wari. Yadda abin shike, sanda Allah ya ga dama cikin ganin damansa, sanda ya so shi halicci wato halitta bashariya, wato sannan mala'iku su kalidin, mala'iku su ne ke jagoranci na kowane irin al'amari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ta a cikin ƙasa. Alhalin ƙasar nan halicce ta kamar matsayin gida ne, an gina shi. Ba za a gina gida ba a bar shi haka nan kango, sai an sa masu zama ciki. Saboda da aka gina wannan gida na duniya, sammai suna nan an gina su, an cika su da wasu halittu na mala'iku. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda, duk mala'iku ne aka cika. Sama ta bakwai haka, daga nan al'arshi haka, kursi haka, har zuwa ma la nihayatu cikin halitta Allah samawiya. Don halittun Allah ba wai su ɗaya ba ne. To dukkansu an cika su da wasu halittu, amma nan ƙasa an halicce ta, an ajiye ta, aka gabata zama haka nan. Sai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Saboda haka sai khalifa, sai Allah madaukakin sarki ya gaya mala'iku wannan magana. Sai ga mala'iku sai suka ce to Allah dai bai halitta wani abin halitta wanda an mahi ilimi gare mu, amma wannan an ce sun yi shiga sun gana tsakaninsu. Wani kauli an ce a'a, sun faɗe shi, amma kowane mala'iki ya kudurta wannan magana cikin zuciyarsa. Wa huwa alimu sirra wa akfa, da yake Allah alimu sirra wa akfa. Sai saboda haka sai Allah ya ƙyale su. Ana na ɗauki lokaci can sun yi wa magana. Sai Allah ya kira mala'iki Jibrilu, ya ce wa ina son ka ɗebo mini ƙasa daga cikin kowane iri nau'i nata, ka kawo in halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai min da'a, za a samu mai saba min. Saboda haka Jibrilu ya bi umarnin Allah sama wadatan, sai ya je ya iska ƙasa, abin shi ɗebo kawai, sai ce ma ƙasa, Ubangiji ya aiko ni cewa in ɗebo ki a halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai Allah biyayya, za a samu mai saba ma Allah. Ta ce to ina neman tsari, ina gama ka da Ubangijin da ya aiko ka wurina, kada ka ɗibe ni a ni kan halicci abin da ka saba ma Allah. Saboda Jibrilu bai yi wa shi ji an gan mai da Allah shi, amma ya manta da Allah ya aiko shi. Saboda haka sai ya koma, sai ya gaya ma zati cewa Allah ta gama ni da kai cewa kada in ɗibe ta a ɗibe abin da ka saba maka. Sai ya ce to shikenan, ina Mika'ilu? Ya ce labbaika Allahumma. Ya ce ka je ka ɗebo min ƙasa daga cikin kowane sashensa.
In halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai min da'a, za a samu mai saba min. Shi ma sai ya zo wurin ƙasa, shi ma ya gaya ma ƙasa, to Ubangiji ya aiko da cewa in ɗibe ki in kai a gina wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai saba wa Allah, za a samu yawa Allah da'a. Ta ce ina gama ka da Ubangijin da ya aiko ka, kada ka ɗibe ni a zo a halicci abin da ka saba ma Allah. Shi ma ya kasa ɗiba ya koma. Allah ya turo mala'iki Israfilu, shi ma ya ce ka zo ka ɗauki min ƙasa, wato kowane nau'inta, in halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai min da'a, za a samu mai saba min. Shi ma ya zo wurin ƙasa, shi ma ya gaya mata, shi ma ta gaya mai abin ta gaya wata mala'iki, shi ma ya kasa komawa. Sai Allah ya ce ina mala'iki Azra'ilu? Ya ce labbaik Allahumma. Ya ce ina son ka tafi wurin ƙasa ka ɗebo mini kowane nau'i na ƙasa, in halitta wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu mai min da'a, za a samu mai saba min. Sai ce labbaik Allahu. Sai shi kan sai ya zo, da ya zo kamar irin Imamul Mahalli abin da ya ce, da ya zo sai ya ɗauki halin hankalin ƙasa. Da ya zo wurin ƙasa, zikirin Allah ya kama yi, ya dinga kira la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai zikirin nan ya kama zuciyarta, sai ƙasar ita kama ta ɗauki zikirin, sai ta samu jazba har ya ɗibe ta, bata ko sai ya ɗibe ta ba. Wani ƙauli na Imamu Sawi, shi ko abin da ya ce cewa ya yi da ya ce wurin ƙasa, shi ma wanda sauran mala'iku suka gaya mata ya gaya mata, amma tana buɗe baki ta yi magana sai ya kwanci kwanci ya shure ta. Da ya shure ta sai da ƙasa ta bangon gabas ta haɗu da ta yamma, ta yamma ta haɗu da ta kudu, ta kudu ta haɗu da arewa, ta garwaye, sai ya jiko ba tare da jiran abin da ta ce ba, sai ya jiko, sai ya zo da wannan ƙasar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi ya ce Azra'ilu, yaya an kai halar mi kai da ƙasa? Ya ce ba ta gaya ba abin da ta gaya ma saura ba. Ya ce ya Ubangiji na, umarnin ka zambi ko umarnin ƙasa? Ai bai yiwa ka bani umarni wani shi bani umarni in bi nashi, saboda haka ni kan bani iya dawowa ban zo da saƙonka ba. Ya ce to kai ka cincinta da abin da za halittar nan, ka ɗebi ransa. Saboda ka daga wannan lokacin tun ba ba halittar ba an ka wakilta shi zan wakili mai karɓar rayuwa. Shi na saboda haka sai aka yosa yaƙin magana a tashin alkiyama da magana halitta Nabi Adam da maganar mutuwa. Saboda haka sai aka sa aka kwaba wannan ƙasar, da aka kwaba ta aka gina ta bisa ga siffar Annabi Muhammadu. Aka kwaba ta aka gina ta bisa ga siffar Annabi Muhammadu don ta tsayu. Da ba gina ta bisa ga siffar Muhammadu ba za ta tsayu ba. Sai aka shirya mata wani abu mai kama da mimin nan na Muhammadu, shi ne kai. Aka shirya mata wani abu wato mai kama da wato ha'in na Annabi Muhammadu, shi su ne kafaɗu. Sai aka shirya mata wani abu mai kama da mimi na biyu na Annabi Muhammadu, shi ne kukuru. Sai aka shirya mata dali na ƙarshe mai kama da wato dalin Annabi Muhammadu, shi su ne ƙawawu. Sai aka gina ta bisa ga haka, amma ba a sa rai ba. Sai aka ajiye ta wani wuri inda Allah ya ga dama ya ajiye ta ta hanyar inda mala'iku ka bi. Aka ajiye ta nan ta yi shekara 40 cikin ayyamun rabbi, ana yi mata ruwan baƙin ciki. Sannan ta yi shekara 1 aka yi mata ruwan farin ciki. Shi yasa ka ganin ɗan Adamu farin ciki ne ya fi baƙin ciki ne yawa. Za ka iske mutum ila an ce wani sarki na, ko an ce wani gwamna ne, ko wani shugaban ƙasa ne, amma in ka tona cikinsa baƙin cikin da an cika ji Ya yi wani ciki ne na mulkin nan yawa. Saboda wannan haka Allah ya shirya. Ana cikin wannan sai mala'iku suna bi wannan hanya kamin a hura wannan rana annabi Adam. Sai wannan lokacin akwai wani halitta daga cikinsu, amma ba cikinsu yake ba, shi an halicce shi da bai wuta. Wannan lokacin sunansa Azazilu. Wannan lokacin amma sunansa Azazilu, ma'ana Azazilu Siryaniyanci ne, da kalmar Larabci sunansa Alharisu. Ma'anarsa na Larabci Azazilu Alharisu sunansa kenan. Saboda haka sai ya zan suna bi wurin nan, shi an jagoran su zuwa ga Allah. In ba suna da buƙata wurin Allah, shi suka gabatawa. Saboda haka in sun biyo wurin nan su haka wannan wato dinan da aka yi na ƙasa na shirin halitta annabi Adam, an yi mai kusuwa na kusayen hanci, an yi mai kusayen idanu, an yi mai alamar kusuwar baki, an yi mai alamar kusuwar cibiya, an yi mai alamar kusuwar dubura. In aka biyo da mala'iku sai shi tambaye su, ce to wai ku ina tambaye ku, wai wannan abin shi me a matsayin ku da shi? Sai su ce masa to mu abin da a matsayin mu da shi, abin da Allah ya umarce mu da shi. In Allah ya ce mu bi shi, mu bi shi. In Allah ya ce mu yi mai ɗaya, mu yi mai. Ya ce to kun gane shi ni ko Allah ya ce in bi shi ban bi ne, kuma in an ka bar ni da shi in halaka shi. Sai ya ce ku tsaya ku gani, ba ku wani abu da kusa yayi. Sai shi ga cikin kusuwar idanu, sai shi to ta baki, shi ta cibi, shi to ta dubura, shi ɗora yawa ta ko ina daga cikin jikinsa, sai shi bullo shi to ya ce abu haka da kusaye. Sannan sai shi kwankwashe shi, sai shi wani kuka irin in an kwankwaci wato tulu in an gina shi, shi na wani tul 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 tul. Ya ce kun jiya ko abu haka da kuka babu daɗi. Sai mala'iku sun shiru suna nan, sai su ga an rubuta ga inda suka iya gani cewa daga cikinsu Allah ya ce zai la'anci wani. Sai suka zo suka duka gaba ga Azazilu, suka ce ka roƙa muna Allah, mun ga Allah ya rubuta laulau cewa daga cikinmu za a la'anci wani, ka roƙa muna Allah ya sa ba muna ba. Sai ko ɗaya ya miƙe ya tashi ya yi talarru'i ya roƙi Allah, Allah waɗanga bayi naka ka rubuta ga laulau cewa za ka la'anci wani cikinmu, Allah ka sa ba suna ba, amma bai sa kai ne ba. Sai Allah ya karɓi addu'arsa, ya sa ba suna ba, amma da yake bai addu'ar kansa ba, sai Allah ya sa shi na addu'a ta faɗa shi. Shi yasa aka sunnanta duk sanda wani ya ce kai mai addu'a, kar kai mai shi ɗaya, ka sa da kanka, ka fara da kanka ko ka sa da kanka, shi ake so. Kar ka zan kamar Iblisu la'anatullahi alaihi. Saboda haka sai Allah ya karɓa. Ana nan, ana nan, ana nan, sannan Allah ya ga dama sai ya sura ma wannan, aka ɗauko ruhi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu annabi Adam. Sai annabi Adam ya tashi, ya ruhin da ya kawo ga idanunsa sai ya gani, ya sake ruhin nan ya kawo ga bakinsa sai ce alhamdulillah. Ruhin da ya kawo ga cibinsa, ya kawo ga kunkuru, ya shigo ga ƙaho bai kai ba, sai ya fara shi tashi sai ya faɗi. Shi yasa Allah ka cewa khuliqal insanu min ajal, a halicci mutum daga gaugawa, ma'ana da son a gaggauta miki. Ture bai kawo kawo ba, ya ga wani sai ɗayan miƙe tashi sai ya faɗi. Shi yasa ku gani yaro jariri kowane lokaci kamin shi ya tsayi sai ya jarumai da wannan, sai ya ga yaro sai ya tashi sai shi faɗi. Wanda ya yi koyi da kakansa annabi Adam. Sai ran da ya kawo ga ƙaho sai ya miƙe ya zauna da kyau tashi. Ko da ya tashi sai ya miƙe kansa, sai ga ko ina Allah ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka sai ya ci sautul hatifi, aka ce mai huwa ruhu din, cewa shine ruhu. Ashe kaga ruhu ɗin nan mutane na cewa wato ruhu ruhu ruhu, mutane na cewa ruhu ruhu ruhu. Jama'a, ruhu haqiqatul muhammadiyya shine ruhu din. Don a sani haqiqatul muhammadiyya shine ruhu din. Wasu na cewa ruhu Jauhar ruhu, al'aqalu ruhu, annuru ruhu, darratul wala da ar-ruhu haqiqatul muhammadiyya. Hadha huwa ruh. Saboda haka haqiqatul muhammadiyya ce aka sa ma Annabi Adamu, Annabi Adamu ya miƙe, shine ruhu din. Saboda haka annabi ba ƙarami ba, ba wasa ba ne wurin Allah. A girmama annabi, a yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, a yawaita salatin annabi, a yawaita bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin komai annabi shine asali. Saboda haka sai Annabi Adamu ya miƙe, miƙe wanga da yayi ya gode ma Allah. Daga nan daɗa sai ya samu matsayi. Sai Allah ya samu matsayi. Matsayin da ya samu shine Allah ya kawo shi ya ajiye, ya tara mala'ikun nan, ya ce kuna kuka ce ba da halitta wani abin halitta wanda an mahi ilmi daga gare ku ko? Sai mala'iku suka yi shiru, sun san sun faɗi, kuma su da kansu ko da tunani ne suka yi, su ba mahajubai na ba, sun san Allah ya sani. Sai suka ce haka ne ya rabbi. To ashe Allah ya halicci duk abin da asma'ul musammayat, duk abin da ba, duk abin da zaka ji da wanda ka gani, to Allah ya halicce shi kuma da suna dai, an sa suna dai gare shi, alamar sa, symbol ɗinsa an ajiye. Kowane abu aka tara mala'ikun nan, mala'ikatul muqarrabi ganin gaba ɗai aka tara su, aka ce musu mi a sunan wannan, ku gaya min sunayen waɗannan abubuwa, ku ba ni sunayen waɗannan abubuwa, ku gaya mini jiya. Sai mala'iku dukansu suka ce rabbana subhanaka, rabbana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Waɗanga Allah baka sanar da mu sunayensu ba. Allah ya ce ya Adam akabirhum bi asma'ihim, gaya musu sunayensu. Sai annabi Adam ya miƙe, ya sa Allah nan gaba na symbol, shi taba wanga symbol, ce wanga suna ne kaza, amfani ne kaza, wanga suna ne kaza, amfani ne kaza, wanga suna ne kaza, amfani ne kaza. Annabi Adama bai bar wani suna abu ba cikin asma'ul musammayatu, duk sai da ya faɗi suna ne. Shi na karewa Allah ce to ku je ku gaisuwa ta ban girma, ku gaida malamin. Nan na aka samu asalin girman malami. Allah ya ce don haka ku je ku faɗi ku girmama malamin, ku gaisuwa ban girma. To shine mala'iku gaba ɗai sai suka zo gaban annabi Adam suka faɗi. Sai shi ɗaya ce a'a ina, shi ga azabi ya ce a ina, ni kan ba ni faɗuwa in gaida shi ya rabbi, don ni na fi shi. Kalakata min kaza, kalakata min narin wa kalakata min dini. Duk da ya ga abin da aka halitta, ya za ka halicce ni da wuta, belan wuta mai ƙarhi mai yi sama, ka halicce ni da ka ce in faɗi in gaida abin da azumin ƙasa, ai ni na fi shi, ana khairun minhu, ni na fi shi. To daga nan sai ya fara samun matsala, Allah kiyaye mu. Sai aka fara wato dan gurgusa shi daga babban matsayi, aka saukar da shi. Kamin haka nan ƙasa da ake shi an riƙe da ƙasa saboda matsayi ne, shi an jagora ƙasa, shi an jagora sama, shi an jagora ƙasa, shi an jagora sama. Saboda haka amma daga wannan lokacin sai aka rage mai matsayi na sama, na ƙasan ma ga wanda za a ba da ya zo. To daga nan fa shi na ƙiyayya ta shiga tsakani ne da annabi Adam da 'ya'yan annabi Adam. Wannan a taƙaice shi ne asalin halitta annabi Adam. Shi na Allah ya ce wa ba da khalaqal insana, ya fara wato halittar mutum, ya fare ta, shi ne wani mutum a wato Adam, annabi Adam, min dinin daga laka. Wannan laka kenan. In ka ji an ce dinu, laka kuma ɗanya, laka kuma ɗanya, kuma bayan ɗanya mai wari ma, laka ta kowane gehe, ta ko'ina aka kwaba ta ta zan laka mai wari-wari aka halicci annabi Adam. Jama'a, ya kamata mutum shi girman kai. Asalin ka ƙasa wanda da aka taki shi asalin ka. Daga baya Aka fitar da kai ta hanyar maniyi, abin da ya tsira a cikin ƙasar ya rayu, aka yi amfani da shi, aka samu maniyi, aka hidda kai ta hanya ta. To ina magana girman kai? Ai bai kamata ba. Sun baje ala nasrahu, Allah ya ce sannan Allah madaukakin sarki wato ya halicci wato nasrahu, zuriyarsa, zuriyatahu, zuriyarsa, min sulalatin, daga ainihin wato daga ainihin gudaje, shine sulalatu alqatun, daga ainihin gudajen jini, min dinin wanda suke shi, min ma'in wanda suke asalinsa daga ruwa, mahinin walakantacce, mahinin walakantacce ko mahinin ruwa mai rauni shine maniyi. Asalin abin daga maniyi sai ya koma gudajen jini, sai ya koma tsoka, sai aka shirya wannan tsoka aka halitta ta, aka halitta ta, aka shirya ta a cikin kwana 40 40 so uku, aka hura mai rai. Daga nan aka hori mala'iku da ya rubuta arzikinsa, wato da arzikinsa, da abin da zai ci, da abin da zai sha, da abin da zai aikata, sannan shi rubuta wannan mutumin ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Tun kamin mutum shi ta duniya an gama mai komi. Amma duk da haka mutane mun butulce, muna gaugawa ga abin da ba namu ba, muna gaugawa ga abin da shi zai biɗe mu. Arzikin mutum ya yi ajali ne biɗa sai don baka mutuwa sai ka cinye. To mi an na gaugawa? Kowa hanyar da Allah ya hore mai shi yi hankuri, shi saurari abin da zai zo gare, arziki ne zai zo. Duk inda Allah ya aje ka sai ka ci. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Allah ya aika shi ga bani Isra'ila, ya san abin da aka tsakani ne da su, ya kashe musu ɗa ba da gangan ba, ya kashe mutum ba da gangan ba, an ba da umarni duk inda aka gane shi a kashe shi. Don Allah jama'a, wanga ko zama lahiya na samu cikin wanda bale abin da ya ci. To sai Allah ya aiko shi gare su, sai ya yi tunanin mina na zai ce to duk da ya sai ya hoda da su, shi ba magana yanzu aika sako zai yi wurin su ba, magana abin da zai ci kaka za a yi. To shi na Allah ya ce mai ya Musa, ka je cikin daji, haƙo kaza wuri kaza, wurin nan ka samu dundurusu, ka samu ainihin diga ka tona, in ka tona ƙasa za ka iske wata ƙanƙara, wannan ƙanƙarar ka sa dundurusu ka fashe ta, ka ga abin da za ka gani. Shi da Annabi Musa ba tunanin ga da yi na yaya zai to ina zai samu abin da ya ci, don da ya san waɗanda mutane ba taimako ne, don bai yiwa kuma mutum na baka abinci ka cilasta shi ga abin da bai tashi ba. To shi da Allah ya ce maka Annabi Musa ya tafi cikin daji kamar inda aka bashi umarni, yayi tono. Bayan ya yi tono cikin ƙasa sai ya samu wata ƙanƙara, ƙanƙarar nan ita ma ya fashe ta, cikinta kuma ya iske wata ƙanƙara hau'i na biyu, ita ma ya fashe ta, cikinta ya iske ƙanƙara nau'i na uku, ya fashe ta, ta uku ɗin nan sai ya iske wani ƙwaro, ran da Allah ya shi bai taɓa ganin ƙwaro mai lahiya iri ne ba. Ya Allah kece mai hijabi, ya ji ƙwaron nan na faɗin, na gode ma Allah, alhamdulillah allazi adamani wa asqani wa lan yansani. Na gode ma Allah da ya ciyar da ni, ya sha da ni, bai manta da ni ba. Annabi Musa ya ga wannan sai ya ƙara taslimi ga Allah, saboda ka sai ya dawo ya tai zuwa da aka aike shi. Ya dai bai tunani, saboda haka tunanin abin da muka ci ɗaya aikin mu yanzu, mun manta da Ubangijinmu, mun manta da umarnin Allah tsakaninmu da shi. Allah shi kiyaye mu. Min ma'in mahin, daga ruwa wato mai rauni, da ibin mai rauni, huwa duhatu, shine mani. Summa sawwahu, sannan Allah madaukakin sarki ya daidaita shi, ai sawwa khalaqa Adama, ya daidaita halitta annabi Adam. Sannan wa nafa fi min ruhi, ya hura min ruhihi, wannan ruhin nasa, ruhihi wato ruhinsa, ruhin wa? Ruhin Allah. Man hadha ruh? Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ruhi. Ai ja'alahu, ya sanya annabi Adam ya zan hayyan mai rai, hisasan mai ji, ba da an kana jama'an bayan ya zan tsandarare. Wa ja'ala lakum sam'a, sannan bayan wannan duka Yanzu an ƙara halitta Annabi Adamu, an shigo ta mu. Sannan bayan Allah ya halicce mu haka, ya daidaita mu, sannan waje Allah lakum musamman absara, Allah ya sanya muku wato a sama ji, wato waje Allah ya sanya lakum gare ku ainihin zuriyatihi, ga zuri'arsa shine Adamu, mu kenan, ya sanya musu a sama ji, ya sanya muku a sama ji bi ma'ana al-asma'a, wato ya sanya muku ji, wal absara ya sanya muku gannai, wal af'idata ya sanya muku zukuta, al quluba wato zukuta waɗanda ka ji ji na karɓa. Qalilan ma tashkuru, Allah ya ce kaɗan na ƙwarai kuke gode ma Allah, kaɗan na ƙwarai muke gode ma Allah, kuma haka ne kaɗan na ƙwarai muke gode ma Allah. Mu gode ma Allah akan halittar gar Allah ya muna. Allah mun gode maka. Ma ɗin nan malla ya ce za'idatu sila ce, don cikin Alkur'ani babu za'ida, mu'akkidatun mai takidi, wato an zo da ita ne lil qillati, amma takidul qillati, wato kaɗan na ƙwarai da gaske muka gode ma Allah. Saboda ka ya kamata mu ci gaba da godiya Allah. Da wurin karatu ɗazu na muna bayanin tasirin godiya Allah. Mutane na bayani cewa mutane da malamai da almajirai da sauran amawa, kowa kullum abin da shi kuri shi samu ismul azamu don shi roƙi Allah shi bashi. To wanda Allah ya ba godiya, wani ismul azamu kaka bida? Qalilan ma tashkuru. To mu zan masu gode ma Allah da yawa, mu ga abin da Allah zai yi. La in shakartum la azidannakum, duk sanda ku gode ma Allah, yaji Allah, ni ko zan ƙara muku. Kuma Allah ya sa lamin na lami gashi na rantsuwa, sannan ya sa nuni na tauhidi duk don karhuwa abin. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gode ma Allah, mu samu yarda Allah, Allah ya sa mu samu yarda sa. Bismillah.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Allah madaukakin sarki har yau dai ina muna bayani ko irin mutuncin mutum. Duk wannan hikima da Allah ya yi muna, ya halicce uban mu annabi Adam, ya halicce mu ta karkashi ne, ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu lafiya. Amma duk da haka ku ji abin da kafirai suka ce. Wa qalu, sai kafiran Makka da suke wannan sura ba Makkiya ce, sai suka ce ai munkirul bas, kafiran Makka masu mushita munkirul basi, masu mukin sun tashi alkiyama ɗin nan, suka ce a'a, yanzu Muhammadu kana gaya mana cewa yanzu ya to wai in mun mutu a tashe mu. Abu Jahal kenan ya ce wai shi wai abin da Muhammadu ka nuhi, wai yanzu idan muka kaɗe ta Allah mu rabu da bautar wato Uzza da Lata da Manata da kaza kaza, mu koma wai muna bauta ma Allah guda, wai Ubangiji ne, idan muka bauta mishi idan mun mutu sai a zo a samu cikin aljanna irin aljannonin can na Urdun. Suna faɗa haka sai manzo Allah ya fito ce haka ne, haka ne, haka ne. To kaga abin da suka ce, qalu wa qalu, sai suka ce a izala lanna, yanzu kana nuhin idan muka bace, ma'ana muka mutu muka koma ƙasa muka narke, babu mu babu alama mu, wato fil a cikin ƙasa, ai gimna muka wa kufiya a cikin ƙasa da an sirna turaban, wanda muka koma turɗa mu kuta laɗa abin garwaya bi turabi da ainihin turɗa ƙasa, muka zanna mu da ƙasa mun koma abu ɗai. Kun sai idan mutum ya mutu ko duk gaba ɗaya mutum sai ya koma ƙasa. Min haka laqanakum wa fiha nu'idukum, min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. To cewa za mu koma ƙasa tabbas haka ne, dukkan kowane mutum sai ya koma ƙasa. Idan ya mutu aka ruhe shi, ruhinsa za a cire. In mumini ya shi mumini ne, ruhinsa zai ci gaba da ni'imta daga nan har ranar tashi alkiyama. Wasu amma banda shuhada'ul muhabba, banda shuhada'ul muhabba, sukan shuhada'ul muhabba ba su samu wannan, sukan da ruhinsu da jikinsu komi bai lalacewa.
Allah ba zai bari ba. Kai, shuhada'ul muhabba ko karɓar rayuwarsu Allah bai bari wani shi yi, saboda babu hijabi tsakani da su, ko rayuwarsu bai bari wani shi karɓa su shi. Saboda haka mu kyautata aikin mu tsakanin mu da Ubangijinmu. Allah ya ce, sai suka ce, a'a, a inna, sannan kuma wai yanzu idan muka mutu, wato muka hauku a cikin ƙasa, muka garwaye da ita, a inna lafi khalqin jadidin, za a sake mai da mu yanzu, a inna, yanzu mu lafi khalqin jadidin, za mu sake dawowa cikin wata ainihin halitta sabuwa. Istifhamu inkari, wannan istifhami na inkari, bi tahqiq alhamzataini a inna, wa tashil saniyati, da ainihin wato sauƙaƙa ta biyu, a ce ayinna, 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 tashili kenan. Wa idkhalil alif bainahuma, da tashili da shigar da alif tsakaninsu, a ce ayinna, a inna, a inna, kaga a yi wannan kuma a inna, a ja a sa alifi tsakani, sannan kuma a yi tashilin a inna, alal wajhaini huska biyu ɗin nan, a inna, a inna, a inna, ko a inna, ko a inna, shi da huska biyu. Fi maula a cikin waɗannan wurare biyu, cikin a idza lalanna da a inna lafi khalqin jadid, shi a wurare guda biyu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, bal hum, kaja shi. Allah ya ce, ƙyale su Muhammadu, bar su, hum su kafiruna, sun kasance sun butulce bil liqa'i rabbihim, wato ga haɗuwa da ubangijinsu, sun butulce ga tashi alkiyama, bil ba'si, sun butulce ga tashi alkiyama, alhalin tashi alkiyama nan tabbas sai an yi shi kuma yayi kusa. Je na yi muna bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, duniya duka, kwanakin duniya duka, shekara kwana 7 na lahira. Kwanakin duniya duka kwana 7 na lahira. Kwana 7 na lahira cikin ayyamun rabbi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Kenan ya an diba alfi sanatin, shekara 1000 so 7, 7,000 kenan. Alisa, shekara 7,000 su ne duniya za ta yi. Na yi muna bayanin jiya cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam tsakanin shi da Annabi Nuhu shekara 1000. Annabi Nuhu tsakanin shi da Annabi Ibrahim shekara 1000. Dubu nawa kenan? 2,000. Annabi Nuhu tsakanin shi da Annabi shekara 1000. Annabi Ibrahim tsakanin shi da Annabi Musa shekara 1000. Nawa kenan? 3,000. Annabi Musa tsakanin shi da Annabi Isa shekara 1000. Dubu nawa kenan? 4,000. To Annabi Isa tsakanin shi da Annabi Muhammadu shekara 650 misali, kusan 650. Shekara nawa kenan? Shekara 500 da mi da 50. Shekara 1,000, dubu huɗu kai da 550. 4,550. 4,650. To cikin shekara 7,000 saura nawa? Alisa mu da mujiya saura nawa? Saura 1,450. 1,450. Yau muna shekara ta 1000 ga hijirar manzon Allah, shekara ta 1442. Saura nawa? Saura nawa? Ku haɗi mujiya, ku haɗi da kanku. Ha? Ku haɗi da kanku jama'a. Saura shekara nawa? Shekara 8. Ga kiyasi, malamai sun yi maganganu akan wannan. Ce wanda Annabi ya yi, da Jibril ya zo ya ce mai, "Akhbirni anis sa'ati, ka bani labarin alkiyama." Ya ce ma ainihin shi Jibrilu, "Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'ili." Wanda aka tambaya bai zan mahi sani ga wanda ka tambaya ba. To wanda ka tambaya wani lokaci shi aka aikowa ga wanda ya tambaya. Wanga da ka tambaya wani lokaci shi Allah aka aikowa wani wanga da ya tambaya. Ma'ana wai Jibrilu ba shi sa'iqul wahayi ba, ba shi aka aikowa wurin Annabi Muhammad ba. Wani lokaci da wani lokaci wahayi tsakanin Allah da Annabi ya haƙa da Jibrilu. To gashi aka aikowa.
An aiko ka faɗa min lokacin, ya san ba a aiko shi da wannan magana ba, saboda shi ta manzon Allah, don ya san wannan abu na wanda a tsakanin manzon Allah da Allah. Shi da manzon Allah ya ce mai mas'ulu an hada alamin sali, ya ce to a kabirni an amarata ya ce ka gaya min da alamomin tashin alkiyama. Ya ce to an talida al'amatu rabbataha, wadda boya ta yi uwar gijiyarta, wa an tara lufata urrata alatan ri'a shayi ya taɗawwaluna fil bunyani. Kamar yanzu kenan ko, wato boya ta yi uwar gijiyarta. Wannan haka ne, don idan mace aka sayo ta tana matsayin kwarkwara, mai gidanta ya take ta, ta haihu, ita ɗaya suke boya ta, abinda ta haihuwa matsayin uba ne, matsayin mai gidanta da kike uwar gijiyarta ce. ‘Ya'yanta ran da duk ya mutu ranar ta zan tsaya ita ma. To ashe kaga wannan magana bayyana take. To wannan shi kuma in ka diba, ba wai na soke mu yan birni ba, duk wani wuri, duk wani abu da ka gani na asuli, in mulki, in sarauta ta, in kasuwanci ne, in wata ɗaukaka ta ka gani ga birni, in ka bi asulin nan kana nufin wannan da adda ita daga ina ya hito? Daga daji ya hito. Duk inda ka diba ko kaga annabi ya yi gaskiya, wa ma yantiqu anil hawa kenan. To wannan cewa saura shekara 8, a'a, cewa duniya annabi da ya ce wato ba wanda ya santa sai Allah ɗai, ma'ana abin da tsakanin manzon Allah da Allah. Annabi bai waɗa ma kowa ranar da take tashi ba, amma an sa lokaci, wanga lokacin ya taho wato don kowa shi shirya ne. Duniya ta ƙare, ai yanzu duniya ta ƙare alaji. Akwai jin daɗi? In talaka kake baka jin daɗi, in mai kuɗi kake baka jin daɗi, in mai mulki kake baka da girma. Kowa yau bai jin daɗi, bai da girma. Ai alamar duniya ta ƙare, don inda duk jin daɗin abu ya ƙare, ya ƙare. To saboda haka abin da ya rage, akwai wani littafi Alkashfu fi mujawatin ummatul Muhammadin al-ard, ina da shi na Imam Sauki, wanda ya rubuta cewa al'umma annabi za su ƙetare shekara 1000. To wannan shekara 1000 da aka ce za a ƙetare, ba a ƙetare ba, an ƙetare, an ƙetare 1000, gashi an shiga na ƙarshe. To wannan na ƙarshen ko da akwai saura ɗan kaɗan da ne, ƙarshen alƙiyama in sun zo duk abubuwan da aka ce za su bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hito wata rana, yanki sahabbansa suna magana akan tashin alƙiyama, kamar da zuwa cikin hadisin Muslim. Yace musu mina na kuka yi? Suka ce ya Rasulullahi, muna magana ne akan tashin alƙiyama. Alƙiyama ai ta lokaci ya kusa tashi. Yace ai alƙiyama ba ta tsayuwa sai abubuwa guda 10 sun bayyana. Sai manzo Allah ya ce mu ala taqumu sa'ata hatta tarau wato asharata ashiya'i, sai kun ga abubuwa guda 10. Hatta tarau dukana, sai kun ga wani hayaki. Manzo Allah ya ce wa ma hadha dukan? Sai suka tambaye suka ya Rasulullahi, wa ma hadha dukan, menene wannan hayaki? Ba wanga hayaki da gani na tashi ba. Manzo Allah ya ce ai hayakin nan huwa maradu, ai wani ciyo ne, ciwon da suke ya kuzbi an fatil kufari, wanda ka kama lumfashin kafirai, wal mu'min minhu, kuma shi na iya kama na kafirai daga cikin su, na mu'minai daga cikin su. To Allah jama'a, yanzu wani ciyo ne ka kama lumfashin kafirai? Ai corona ce. Ashe kun ga corona ga mu mun riga mun santa. Annabi ya ga mu sahabbai ita. Sun sahabbai sun tambayi annabi corona, annabi ya musu bayanin ta. Wa ma hadha dukanu ya Rasulullahi, mi a wannan hayakin? Yace wannan ba hayaki ba ne, wani ciyo ne wanda zai zo ta yana cikin alamar tashin duniya. Wannan ciyon zai kama numfashin kafirai shi kamewa. Wannan corona to Allah bai kamawa. Duk wanda wannan ciwon corona ya kama, inda ya kan mai, to sai an samu abin jawo sheda, numfashi ta kamewa, mutum shi zan bai sheda. Don Allah mazo Allah bai gaya mana wannan ba. To waɗannan cirutoci alamomin tashin alkiyama na, waɗanda suke in sun ka zo suna aicewa aka duniya za ta ƙare. To yaya za ta ƙare?
Ya za ta kare? Malamai masu tarihi sun ce wannan ciwon da zai zo, wanda zai kama, zai fara zowa a cikin shekara ta 2021. Dole ba zo ba, yana nan rubuce. Akwai wani Ibrahim bin Saluni ya huɗu wa magana, hijiran manzo Allah tana 462, 462 ya huɗu wannan magana. Ya ce wannan lokacin in shekara ta hijiran annabi ta kai 2000, wai in hijira miladiya ta kai 2021, to wannan ciwo zai zo. In wannan ciwo ya zo, ciwo ne wanda in ya zo zai yi sanadin a hana zuwa haji. Don Allah ba da an ta haji, zai yi sanadin wato hanyoyi su kace. Zai don Allah hanyoyi su kace ba, duk duniya ko ina ko wata ƙasa ta sa doka, mutum bai shiga ƙasar ta sai ya wasu abubuwa. Ai kacewan hanya ne. Sannan ya ce kuma wato wannan lokacin za a samu bala'i na farin ɗango wasu wurare. Ai mun ji wasu ƙasashe irin su ina an ka ce farin ɗango musamman bara, in ba ta tsaye ba za a yi wa. Sannan ya ce in wannan lokacin ya zo, ka sunne za su yi tuskuro, ma'ana ka sunne farashin ka sunne duka zai lalata, duka sunne za su mutu. Kana da abin sai suwa ba a sai suwa. Sannan farashi zai tashi da komi komi kaka so yan kuɗi ka zarraba su ne. To Allah ya zo wallan yanzu haƙin gada aka sai suwa, wanga da muka noma da shinkafa, kai da abin ka noma abin ka baka iya ci ne, saboda farashi ya tashi. Ya ce to wannan ciwon kuma shi ka sa ɗan uwa shi ɗore gudun ɗan uwa. Don Allah yanzu ɗan uwa bai gudun ɗan uwa, an kai hagen ko ba hannu mutum bai tashi da kai, saboda ni, saboda kan ciwo shi kamar. Ai wannan ne. Ya ce to in wannan ciwon ya zo, in ba a anniya ba, mutane za su koma cikin ɗaimuwa kamar sanda aka yi ɗaimuwa ta lokacin Annabi Musa. Ya ce to idan ba a hatara ba akan wannan bala'in ciwon, duk mutanen duniya ya kasa kashi uku, duk kashi ɗaya za su mutu. To jama'a, alamar kashi ɗaya na duk mutanen duniya ya kasa uku za su mutu, alamominta a ce ƙasashen da suka yi kowa ci gaba, suka yi kowa kuri da kowa irin magani, yau sun yi kowa bala'in wannan ciwon, kuma ya yi kowa rikita su. Duk abin da suka yi sun kasa da shi. Kullum wata hanya suka hitowa da ita, kuma ciwon kullum wata hanya suka hito musu da ita, kullum ƙara mutuwa suka yi. Allah ka tsaye da shi wannan can. To wannan dukanukin nan, manzo Allah ya ce duniya ba ta shi sai wannan ya zo. Kaga gashi ya zo, alamomin da bai zo ba, bai zo ba. Sannan ce sai Yajuju Majuju su fito. Yajuju Majuju ai duk bai wuce Yahudawan duniya ba. Wasu ce Yajuju Majuju ai duk bai harsan ɗin gaba, yan ƙanana da manyan kunnuwa masu cinye abincin duniya. Mutum ka barin abincin gida nai shi sai kati ya samu hansa shi mu magana da wanda a mutanen ƙasashen waje. To akwai Yajuju Majuju da ya fi shi. Ba wai an ce kaza kaza, abubuwa na alamomin zamani za ka dibi. Jama'a, Allah, abubuwa na alamomin zamani su ne za a dibi. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya bayyana. Miyar da saura waɗanda abubuwa na ƙarshe dukkansu suna iya bayyana cikin sati guda, wani bayan wani, wani bayan wani. Sai an yi ainihin girgijin ƙasa, ko in ce sai an yi wato kasfi, ana ce mai girgizin ƙasa, ma'ana ƙasa ta dinga yankewa, mutane na faɗawa. Ai wannan an yi shi, an ce sai an yi shi Jaziratul Arab, sai an yi shi gabas, sai an yi shi yamma, sai an yi kudu, sai an yi shi Jaziratul Arab. Duk waɗanga an yi su, duk waɗanga sun bayyana ko duk waɗanda ko ina an ji wannan girgizin ƙasa, ai an yi shi ko. To sannan ya ce sai rana ta fito daga yamma. Wace rana kuma? Shamsul haƙiƙati ko shamsul zahirati? Shamsul haƙiƙati dai ta hito, Shehu Ibrahim ne. To in ko ga rana ta muka jira, to sai mun gani sanda za ta fito yamma. To in ita ce, ita ce.
Ai duk lokaci yayi. To sai ta bayyana. To waɗannan abubuwa sai dai suna manzo Allah ya jeranta ya ce sai sun toho duniya za ta tashi. Don Allah jama'a, waɗanda duk ba zo ba, ai duk waɗanda ciro abubuwa da na ƙarshe sai sun zo, sai naqatu Salihu ta taho. Wai malamai masu hasara suka ce wata dabba ce wadda ka magana da mutane. Wasu ma suna cewa ta bugi goshin kahiri ko ta bugi kafaɗa ta yi, sai shi bayyana cewa haza kafirun la la zuma abadan, wannan kahiri ne. Ai mallan wasu malamai sun ta cewa kwamfuta ce. Ai kwamfuta ce, naqatu Salihu kwamfuta ce. Ai yanzu ga akwai kwamfuta da yan an aza ka za ta yi bayanin shekarunka da aka yi ka. Akwai naqatu Salihu ta yi wa ganan. Eh, akwai wanda da an aza maka, da ka aza hannunka za ta gwada maka komi. Akwai wanda da an aza ka duk abin da a cikin jikinka za ta gwada yanayin shi. Dole akwai wanda ka magana da mutane wata yawa abubuwa ne waɗanda suke can da wani sanda aka faɗe su babu su, ishara ce. Amma yanzu masu hankali suna, malamai masu hankali suna ba da isharori ga abubuwan da ka bayyana. A yi an abubuwan ga in ba suna ba, ban ce dole tana ba, amma dai manyan malamai sun ta cewa ita ta narun tasuqun nasa arlon hashar. Sannan sai wuta wadda ka gargada mutane wato zuwa ta kiyama. To ita ma malamai sun ba da cewa ai mota ce, ai wuta ce, Alaji wuta ce. Yanzu ku je ku biyu ko ku uku ko huɗu ko ku 10 ku shiga cikin wuta. Nasi ya nuna in kun ka tai kuna tahiya, in ta tsaya ku tsaya, in ta tashi ku tashi. Ba in kun ka tashi wai ta tashi, in kun ka tsaya ta tsaya. Ba haka malamai suka duba a cikin littafi ba. To don Allah jama'a, mota yanzu in ka tashi ne in ka ka ba in ta tsaya ka tsaya ba, da ka kashe ta ta tsaya, da ka tasuwa sai ku kai. Kuma wuta ta kake ciki, wuta ta don na tare muce, wuta ta da ruwa da iska aka suka haɗu. Don haka ɗaya suka haɗu da ƙasa da ruwa da iska, da ƙasa da ruwa da iska, waɗanda in suka haɗu wato dole su yaki. To suna suka haɗu suka koma wuta. Don haka wuta ce mota, wuta ce. Narun tasuqun nasa arlil hashar. Duk abubuwan ga amma an makauta da su. Don haka wallahi kowa ya cikin shiri, kowa ya cikin shiri. Lokaci ya riga ya kusa. Yanzu hijira tana 1442. Ba mu ce ba ta shekara 8 ba, amma dai bisa ga abin da malamai masana suka yi bayani, wai ko da ta wuce haka nan, don da manzo Allah ya ce mal mas'ulu an hada alamin sa'i. Amma dai ko da ta wuce waɗanda lokuta kaɗan da ne, amma ittifaqan ba ta cika mi'atul akhirati, wato waɗanga 100 da an bisa ga 700 ɗin ga, ma'ana ba akwai 50 ba. Yanzu abin da ya rage muna ga cikin 700 ba 50 ba, to duk wani an kai ba ta cika 100 na bisa, ma'ana 50 ɗin nan ba su cika 100. Duniya kan in mutum na shirya shi shirya, wanda duk ya shirya mata shiri ya kwance ya koma ma Allah. Allah shi kiyaye mu, Allah shi kiyaye mu. Allah ya madaukakin sarki ya ce wa qalu ko
An fassara shi, sun ce lokaci Ya an fassara.
a wasa. To an ce lokaci yayi, sauran bayani sai gobe Allah ya kai mu. Allah ya ce Allah abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada te, abin da muka kuskure kuma Allah ka yahe muna. Allah muna roƙonka Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka, ka san halin da muke ciki a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulunci na jaraba da bala'i. Allah wannan ƙasa ba mu da wata wadda ka aje mu sai ita. Allah ka yi mana maganin abin da muke a gaban mu. Waɗannan fitinu da musibbu waɗanda aka zowa ana taba musulmai tsoro, ana cewa arewa arewa, wannan musulmi ne kawai aka ba tsoro. Wani shiri ne don a hana musulunci aiki, wani musulun shiri ne don a hana musulmi motsawa. To wallahi mu motsa, lokacin motsawa yayi. Wannan kaka ce ta addu'a.
Mu yi ta addu'a Allah shi muna maganin waɗanda fitinu, kuma Allah zai yi.
Amin.
Allah shi gwada mana ƙarshen su.
Amin.
Waɗanda ka haɗa mu haɗa da abokan zaman mu, dama dai sun yi ta ikirari tun shekara ta 2015 sun ce Najeriya za ta wace. Allah ya hana. To yanzu ta ɗauko hanya, ta ɗauko hanya don an gama ta wacewa, an haɗa mu haɗa da kanmu, an kawo yaƙi cikin ƙasarmu, an ansa muna haɗa da ‘yan uwanmu. Kuma abin ga faɗan ga ba musulmi ne kai ne ba, amma an danganta ga musulmi, wai musulmi na masu ikirarin Boko Haramun. Ƙarya ce, wanga kafirci ne. Musulmi duka bai zuwa cikin masallaci shi kashe mutane. Saboda haka wannan shiri ne, kowa ya shirya a yi ta addu'a, Ubangijin Allah shi muna maganin wannan al'amari.
Amin.
Allah ya ba mu komi, Allah ya ba mu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ba mu hasbunallahu wal wakil. To mu muna muka jin tsoro? Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakashawhum wa zadahum imanan faqalu hasbunallahu wal wakil. Hakaza nahnu hasbunallahu wal wakil, hasbunallahu wal wakil. Fanqalabu bi ni'matin Allah wa fadlin lam yamsassu su'un wa tabu ridwanallahi wallahu dhul fadli azim. To mi muka ji tsoro? Mu yi ta hasbunallahu wal wakil. Komi na Allah zai tona asiri. Waɗanda suka yi muna wannan shiri yoshe, wanda a cikin daji, wanda bai kosan gari ba, a ce shina da bindiga, waɗanda a cikin birni, waɗanda gwamnati ka ba makamai ba su yi ƙarfin nasu ba, ya za a ce ba shiri na ba? Kowa shi za su addu'a. Mu ne arewa aka so a kashe, mu ne arewa aka so a hana muna gudanar da addininmu. Ina da jarida wadda yau jaridar na ta shekara 10 ina da ita na aji, wadda Turawa suka yi, kafirai Yahudawan duniya, kuma su adda ƙarfin tattalin arziki na duniya, sun kai mitin cewa zuwa shekara ta 2017 za a yi ƙoƙari a hana karatun addinin musulunci, a kashe addinin musulunci a arewa. Don Allah ba a haura wannan ba, a ce a hana karatun Alƙur'ani, musamman karatun allo. Don Allah ba a ɗauka kashe karatu ba? In babu shi, ina karatu yake? Eh, Allah ma da mi ya fara rubutu? Da mi ya fara rubutu? Da alƙalami, ƙalamin ƙudura, da allo, lauhul mahfuz. To an ce allon ga da aka karatu a bar shi, a kashe karatun allo. Sannan addinin musuluncin ga da annabi ya ce ku neme shi ko zuwa ƙasar Sinna, isharatun bisa ga cewa ilimi ba a nema ne gida. To an ce kowa ya je gidansu shi nemi ilimi, ƙaryar banza. Kamar waɗannan da ka ikirarin nan suna cikin wannan magana, ɗiyansu na ƙasashen Turawa suna karatu, karatun duniya. Amma an ce kai daga karatun addini ka koma gari ku kai. An ɗauko gaskiya? To duk waɗanda abubuwa ba komi na ba, shiri na kafirai masu ƙarfin tattalin arziki na duniya. Su suka yi wanga shiri don su Yahudawa ne. Sun ga Najeriya koyoshe ɗan arewa ka mulki, kuma koyoshe musulmi ka mulki. To suna son wanda suka saura hana ƙasashen musulmai haka, ita ma Najeriya shi zan musulmi bai zai kuma mulkin ta ba. Shi ɗaya na guri da yanzu an anshe mulki ga musulmi, musulmi mai mulki shi kenan, an gama wannan, an gama gaskiya ta ƙare. Saboda haka mu ta addu'a, sai dai in musulmi sun ce suna sun mulki, wannan akwai mazaburo musu, akwai mazaburo musu, a hito musu da wata hanya, da sun ka zaburo duk a hito musu da wata hanya. To haka ake son a yi Najeriya. Allah ka hana.
Amin.
Allah ka hana, Allah ka hana, Allah ka ba mu zama lafiya cikin ƙasarmu.
Amin.
Waɗannan fitinu Allah ka san asalin su, ka san farkon su, Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah muna roƙonka, Allah ka lura su.
Amin.
Allah ka lura su.
Amin.
Allah ka lura su ga abin da Allah ya gare mu.
Amin.
Allah ka kama musu, ka lura su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka taimake su. Masana kirki kuma Allah ka shirye su, ka taimake su. Waɗanda suka roƙi musu addu'a, maza da mata, yare da manyan, inda suka duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu na alheri Allah ka biya gaba ɗaya. Na sharri Allah ka juya ka bai su alheri ka biya don kadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na addini, Ko ta wace hanya, Ubangiji Allah ka biya bukatunsu. Allah ka kama mu ka biya bukatunsu. Allah ka tsare mu ka tsare muna. Allah ka wa yaran mu albarka, ka wa almajiran mu albarka. Allah ka tsare mu da zamanin mu don karimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka don zatinka, duk wanda ya taho nan ga shina da wata buƙata wanda shi ya sani, Allah ka sani, kuma shina da wanda Allah bai sani ba, kai ka santa. Allah ka biya mu da bukatun mu duka. Allah ka biya mu da bukatun mu duka. Allah ka yi mu da bukatun mu duka. Allah ka ba mu abin da muka so duka. Allah ka tsare mu abin da muka so mu duka don karimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Roƙe ka gafarta mana zunubanmu sagiran wa kabiran. Allah ka anshi ayyukanmu, Allah ka anshi azumanmu, Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniyarmu da lahiranmu. Allah, halin da ƙasarmu take ciki, Allah mun roƙe ka kai mana magani ne. Allah ka yi mana magani ne. Allah ka sauwaƙe muna halin da ƙasarmu take ciki. Allah ka sauwaƙe muna. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka biya mana buƙatocinmu. Allah ka ƙara mana asiri. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu aminci cikin gidajenmu da ƙasasheninmu. Allah ka amintar da mu cikin masallatayyanmu, ka amintar da mu cikin makarantunmu, ka amintar da mu cikin gidajenmu. Allah, dukkan abin da ke motsawa dangane hitina, Allah ka yi mana magani ne. Allah, alloba ga ta dame mu, Allah ta mace mace, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yaye muna ita. Allah ka ƙara tsawaita rayuwarmu cikin musulunci da imani kamili. Allah ka ruha mana asiri, ka kara muna. Allah ka yi mana kariya da kariyarka. Allah, samarin gana mu, Allah ka hore musu abin aure. Allah ka hore musu abin aure. Allah, masu karatu cikin su ka haska basirorinsu. Allah ka haska basirorinsu. Allah ka sa su gane abin da suke karantawa. Allah, masu harda, Allah ka sa su hardace abin da suke karantawa. Allah ka taimake mu, ka taimake su. Allah, 'ya'yanmu mata ka hore musu maza na gari. Allah ka taimake su da maza na gari. Allah, zaurawa ka ba su maza na gari. Allah, waɗanda a cikin gidajen mata aure ka ba su hankuri da mazansu. Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah ka taimake su, ka taimake mu baki ɗaya. Allah mun roƙe ka shugabannin ga namu, Allah ka sa su ga abin da ka amfanin su. Allah shi amfane mu, Allah shi amfani ƙasa baki ɗaya. Allah mawadata mu haƙara musu wadata. Masu arziki masu taimakawa ga harkar musulunci, Allah ka taimake su. Waɗanda ba su taimakawa, Allah ka karkato da hankalin su taimaka ga addinin musulunci. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah, alhurma wannan wata, Allah kowa ya yi wani ƙarfi, Allah ka sa ya taimaka mishi. Allah ka ba mu ikon taimaka ma junanmu. Allah ka ba mu ikon taimaka ma junanmu. Allah ka taimake mu, ka ba mu halalar wannan wata. Allah ka sa muna cikin waɗanda aka yantawa daga wuta. Allah ka yi mana kariya da kariyarka. Allah ka ruwa mana asiri da ruhin asirinka. Allah mun roƙe ka dan ƙarancin ka, dan ni'ima ka, dan albarkacin Ramadan. Allah, mutane daban-daban waɗanda suka samu addu'o'i ga bukatotinsu ka sani, Allah ka biya san musu bukatotinsu. Allah ka ƙara taimakon malam mai nasara, ka ƙara bashi nasara, ka ƙara bashi sa'a, ka ƙara ya sami shi da gidan shi. Allah ka taimake shi, wannan makaranta tashi Allah ka bashi albarkan manya. Allah ka taimake shi kamar shi ta makarantar Shehu Ibrahim Inyass. Allah ka taimake mu baki ɗaya, ka rufa mana asiri. Allah ka yi mana kariya. Allah ka san bukatoci ne, Allah ka biya san mishi, ka biya san muna. Allah ka san bukatoci ne, ka biya san mishi, ka biya san muna. Allah ka ƙara taimakon ka da Sidik. Allah ka ƙara bashi nasara, ka ƙara bashi sa'a. Allah ka biya mai bukatoci ne, ka biya muna. Allah ka ƙara rufa mishi asiri. Allah ka san buƙata ta, ka san bukatocinmu. Allah ka biya san mishi, ka biya san muna albarkar Qur'ani. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah, dukkan waɗanda suka samu addu'o'i ka biya musu bukatocinsu. Yan uwanmu daban-daban irin su Bellon Kawo, Allah ya ƙara taimakon su. Allah ya ƙara ba su nasara. Allah, duk mai taimakawa ga addini, Allah ka taimake shi. Allah, waɗanda suka kawo nasu gudunmuwa cikin gudanar da wannan tafsiri da aka yi cikin wannan masallaci, Allah masu hali cikin su ka san abin da a ƙudurin su, ka san abin da an manuwarsu. Allah ka biya san musu, ka taimake su. Allah, talakawa kuma masu zuwa saurare, ka biya musu bukatocinsu. Allah ka sauƙa ma kowa abin da ya ci ya sha. Albarkar Qur'ani da wanda ka ji da Qur'ani, sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ألف لام ميم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب